الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau 12 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al'azim. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayanin abun da ya auku tsakanin ‘ya'yan Sayyidina Adam alaihi salam. Ya yi mana bayanin su, kuma bayan shi ɗayan ɗan Sayyidina Adam ya kashe ɗan uwansa, kuma ya rasa yadda zai yi da shi, sa'an nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko da wani hankaka ya zo ya yi tono don ya nuna mishi yadda ake bunne mutum. Da ya duba sai ya ce, ya kai tona, na kasa ma in zama kamar wannan hankakan nan domin in bunne ɗan uwana, in bunne gawarsa. To sai ya kasance yana mai nadama akan abin da ya aikata. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga nan sai ya ce, min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Saboda haka ne, ai saboda abin da ɗan Adam ya aikata na kisa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, mun wajabta wa bani Isra'ila cewa man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba tare da wata rai ba, wato ba tare da yayi kisan wata rai ba, hukuncin shine idan mutum ya kashe mutum, to hukuncinsa a wajen Allah shi ma za a kashe shi. To duk wanda ya kashe wani ba tare da shi wanda aka kashe ya aikata abin da zai sa a kashe shi ba, Ubangiji ya ce man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, ko kuma barna a cikin ƙasa, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne ga baki ɗaya. Wato a hukuncin da Ubangiji ya yi musu a cikin Attaura, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da haƙƙi ba, ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, misalinsa yana daidai da wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya. Malamai a nan sun ce, to yaya hakan zai kasance? Wanda ya kashe mutum ɗaya, ai zai yi wahala a ce hukuncinsa zai yi daidai da wanda ya kashe mutane ga baki ɗaya.
Sai malamai sun ce, ai hukuncin da Ubangiji ya yi wanda ya kisan kai ya isa, don babu wani abin da za a ƙara a kan shi. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wa'annan azaban nan, to me za a ƙara akan wannan? Babu wani abin da za a ƙara fiye da wannan. To sai Ubangiji ya ce wa man ahyaha, hakan nan kuma wanda ya raya wani rai, wani wata kai, wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, shi ma kaman ya raya mutane gabaki ɗaya. Wato wanda bai kashe wani ba, kuma bai aikata wani abu da zai kai ya zama sanadiyan ajalin wani mutum ba. Ko kuma wasu malamai sun ce idan mutum, kamar mutum ya fada a cikin kogi, a cikin teku, a cikin ruwa, ruwa zai ɗauke shi, ka zo ka cire shi, ko kuma ka ga wani zai kashe wani ka hana, to Allah zai rubuta maka ladan wanda ya raya mutane ga baki ɗaya. Haka annama ahyan nasa jami'a. Sai Ubangiji yana cewa walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, lalle manzanninmu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Summa inna kasiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Sa'annan mafi wasu da yawa daga cikinsu, lalle ne wasu da yawa daga cikinsu bayan wannan sun kasance maɓarnata ne a ƙasa. Wato duk da hukunce-hukuncen da Allah ya zana musu a cikin Taureta sun ƙi bi, wato sun bi hanyar ɓarna shine mafi alkhairi a gare su. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Na'am.
ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Haƙiƙa sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzanninsa ko da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, sa'annan suna yin ɓarna a cikin ƙasa. Wannan ayan hukunci ne ga wanda ya yi ɓarna a bayan ƙasa. To menene ɓarna, kuma wane ne wanda shi yana yaƙin Allah da manzansa? Tana magana akan abu biyu ne: sakamakon wanda yake yaƙan Allah da manzansa, da kuma wanda yake yin ɓarna a bayan ƙasa. Yaƙin Allah da manzansa shine an ce duk wanda ya aikata wani abu zai sa fargaba a zukatan mutane kuma ya cutar da su, ya zama cikin wanda suna yaƙan Allah da manzansa. Huwal muharibu lillahi wa rasulihi. Sai dai malamai mazahib sun yi ikhtilafi. Imam Malik radiyallahu anhu yana cewa al-muharibu huwa shine wanda muharib shine wanda ya aikata wani abu na tashin hankali, ko a hanya a wajen gari ko kuma a cikin gari, duka ɗaya ne. In ya aikata shi a cikin gari ne, in ya aikata ne a wajen gari ne, misali ya tare hanya, ko kuma ya ɗauki makami, ya ɗaga makami wa kan musulmai, ya tada hankulansu, duka biya shiga cikin muharib. Sauran malamai kuma kamar Abu Hanifa kuma yana ganin muharib sai wanda ya tari mutane a jeji, a wajen hanya, ba a cikin gari ba. Wanda ya tare mutane a cikin gari bara a kira shi muharib ba. To menene fasad fil ard? Menene barna a cikin ƙasa? Barna a cikin ƙasa, Imam Qannuji ya jera, yace farkon barna shine abin da ake kira shi barna, shirka barna ne a bayan ƙasa. Kashe kai barna ne a bayan ƙasa. Tare hanya wato fashi barna ne a cikin ƙasa. Ɓata gonakin mutane da kashe dabbobinsu barna ne a cikin ƙasa. Ta'addanci wa mutane ba tare da haƙƙi ba, shi ma barna ne a cikin ƙasa. Sa'an nan ta'addanci wa mutuncin mutane, yaransu mata ko matansu, barna ne a cikin ƙasa. Sa'an nan kuma rusa gidajen mutane shi ma barna ne a cikin ƙasa. Ɓata ruwan ƙoramu ko teku shi ma ɓarna ne a cikin ƙasa. Sa'an nan kuma cin dukiyoyin al'umma ɓarna ne a cikin ƙasa.
Cin hanci da rashawa barna ne a cikin ƙasa. Ya irga wayannan ababuwan nan, duk abubuwan nan za su shiga cikin barna ne a cikin ƙasa. To, shin hukuncin da Ubangiji zai faɗa akan ayan nan lalle ne akan wayannan gabaki ɗaya, ko kuma Ƙur'ani ya zo da hukunce-hukunce daban wa wayannan da aka ambace su nan daga baki ɗaya? Mafi gaskiya, mafi yawa a cikin wanda yanzu muka ambata, Allah ya faɗi hukuncensu a cikin Ƙur'ani. Wayannan abin da ake nufi da su, sai an ba da misali. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Madina, wasu mutane daga garin Ukal suka zo wa manzon Allah, su mutum takwas. Sun zo sun yi bai'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ɗauki musulunci. Bayan sun yi bai'a, to zaman Madina yanayi ya canza da su, sun yi rashin lafiya. Da sun yi rashin lafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ai ku fita, ga raƙuman sadaka suna waje, ku je ku samu makiyayin mun nan, ku zauna tare da shi, ku sha daga cikin bawalin wannan raƙuman nan, ku sha nononsu, a wannan madaransu, ku sha, ku samu sauƙi, ku samu ƙarfin jikinku. Sai sun je sun samu mai kiwon nan, sun samu kuma raƙuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sha madara, sun sha bawalin nan, fusarin raƙuman nan shi magani ne daman, sun sha. Sai da suka warke, sun samu ƙarfin jikinsu, sun samu ƙiba, sai sun juya sun kashe makiyayin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kashe shi, sun tsola mishi ido, sun yayyanka jikinsa, kuma sun kori raƙuman nan, sun gudu da su, sun tafi da su. Sai labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Jarir ibn Abdullahi, Jarir ibn Abdullahi da wasu matasa mutum 20 ne ko 30 a cikin sahaba, cikin Ansar. Ya tara su ya ce, ku je ku neme su, duk inda kuka same su ku dawo da su. Sun je sun kama, sun kusan shiga garin su, sai an kama su an dawo da su gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce a yanke hannayensu da kafafuwansu, ma a yanke hannun hagu da saɓani, a yanke hannayensu da kafafuwansu da saɓani, a yanke su, su ma a daure su, a tsire su, a aje su a rana, kada a ba su ruwa, a bar su har su mutu. Wannan shine hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya musu wannan hukuncin, sai Allah ya saukar da wannan aya domin tabbatar da wannan hukunci. Wasu mutane sun ce, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsole idanunsu, ya ce a fuffu da idanuwansu gabaki ɗaya, kuma Allah bai kawo wannan hukuncin nan ba, ya hana a yi haka. Sun ce a'a, wannan hukuncin nan da suka yi bil misli ne, su ma sun tsole idon wannan makiyayin nan, don haka shi yasa manzon Allah ya ce a yi musu wannan hukuncin nan. Sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, haƙiƙa waɗanda suke yaƙan Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, sa'annan kuma suna yin barna a bayan ƙasa, an yuqattalu, hukuncin su a kakkashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yayyanke hannayensu da kafafuwansu da saɓani, wato a yanke hannun dama da kafan hagu, ko hannun hagu da kafan dama. Tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga garin da suke cikinta. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan hukuncin nan da za a yi musu, wato kaman wulaƙantawa ne gare su a nan duniya, kuma a tona musu asiri don a gansu. Walahum fil akhirati azabun azim, sa'annan suna da azaba mai tsanani gobe kuma mai girma gobe kiyama. Wato duk hukuncin da aka yi musu, yayyanki hannayensu ne, sire su ne da aka yi, koransu daga ƙasa ne, ga baki ɗaya wannan uquba ce ta duniya. Akwai abin da ya fi haka wanda Ubangiji ya tanada musu na azaba mai girma gobe ranar kiyama. Ashe in mun duba wa'annan hukunce-hukuncen nan, barna fa a cikin ƙasa ba abu ba ne mai sauƙi. Idan har ya tabbata ta'addanci haƙƙin mutane, tare hanya, rusa gidajen mutane, yayyanke bishiyoyi da sauransu, idan har wannan barna ne, to hukuncin barna fa hukunci ne mai girma. Mutum ya guji barna, ya guji ta'addanci wa bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
To illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, Sai waɗanda suka yi tuba kafin ku samu wani iko a kansu, wato kafin ku kakkama su. Duk wanda ya aikata wannan laifi daga cikin ɓarna da kuma abin da aka ambata a cikin ayan nan, sa'an nan shi ne ya yi nadama a kansa, ya zo ya miƙa wuyansa wurin imamin musulmai kafin a kama sa, to za a tuban masa, za a gafarta mishi. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ku sani Allah fa haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Akwai wata ƙissa ne cewa wani ne yana taran hanya, an san shi daman yana taran hanya, ya dami mutane a ƙasar Sham, yana ta kakkashe mutane ko da yaushe, maɓarnaci ne babba kuwa. Sai wata rana ya so ya yi tuba, sai ya zo ya samu Alhassan bin Ali radiyallahu anhu, wata riwaya kuma Alhussein bin Ali da wasu yaran sahabbai, ya same su yake musu, ni fa na tuba, na bar aikin da nake yi ɗin nan, ya kuke gani ne, waye ne zai yi mun magana wa Sayyidina Ali ya yafe muni wannan? Sun yi magana wa Sayyidina Ali yaƙi, sai ya je ya samu wani ma daban daga cikin sahabbai, sai da sahabin ya ce wa manzon Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, shin wanda yayi barna a ƙasa me hukuncinsa? Sai Sayyidina Ali ya ce mishi ga hukuncinsa. Sai shi sahabin ya karanta ƙarshen aya, illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Da ya karanta mishi sai ya ce mishi fa ga Harisa ibn Badr At-Taimi, ga Harisa bin Badr At-Taimi ya tuba, me hukuncinsa? Yace to shikenan, na baka lamuninsa, an yafe masa, ya zo ya dawo ya zauna. Shine Ubangiji ya ce face waɗanda suka tuba sun miƙa kawunan su kafin ku samu iko a kansu, ku sani wa'annan Allah ya gafarta musu, Allah ghafurur rahim ne, haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne ga abin da suka aikata ɗin. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Na'am. To ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani kun ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsanantuwa zuwa gare shi, ko ku nemi tsari zuwa gare shi, wajahidu fi sabilihi, sa'annan ku yi jihadi saboda inganta kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, la'allakum tuflihun, tsammanin ku ku rabauta, ko kuma ana tsammanin ku zama marabauta a cikin aikata takwa da kuka yi, kuma neman tsanantuwa ko tsari ga zuwa ga Allah, Allah zai sa ku rabauta.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Haƙiƙa Ubangiji yana cewa haƙiƙa waɗanda suka kafirta, wato ranan ƙiyama kenan, za su yi nadama, za su ce lawanna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu. Ubangiji zai ce da suna da abin da yake cikin ƙasa ga baki ɗaya kuma irinsa tare da shi. Abin da fa yake cikin gabaki ɗaya, dukiyoyinta ne, gidajenta ne, benayenta ne, arzikin da yake cikinta ne, gwalagwalan ne, zinari, wato zinari, azurfa, duk wani abin da yake cikin faɗin ƙasa suna da shi, kuma irinsa tare da shi. Liyaftadu bihi, su nemi su fansa kansu da shi gobe ranar kiyama, Allah bare karɓa daga gare su ba. Wato wanda ya kafirce da Allah, ya kafirce da Allah da ubangijinsa, in yana da abin da yake cikin duniyan nan gabaki ɗaya irinsa kuma irinsa, ninkinsa tare da shi, in ya nemi ya fansi kansa da shi, Allah bare karɓa daga wurinsa ba. Shi ne wani hadisi yana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ce a dawo da kafiri. Da za a dawo da kafiri gabansa sai ya tambaye sa, ya ce masa, da kana da gwalagwalai ko kuma zinari cike da wannan duniya, idan an ce ka fansi kanka da shi za ka fansa? Zai ce eh Ubangiji na. Allah zai ce kayi ƙarya, na nemi abin da bai kai wannan ba a wurinka, amma ka zaɓi shirka, don haka a mayar da shi wuta, bara a karɓi gafaran shi ba. Sai Ubangiji ya ce liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, za su fanshi kawunan su da shi daga azaban ranan alqiyama.
Ma tuqbila minhum, bara a karɓa daga gare su ba. Walahum azabun alim, sa'annan suna da azaba mai tsanani. A taƙaice ayan nan tana bayanin abu guda ne: ka karɓi imani, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka yi aiki kuma da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, ka tsira. Idan ka bar wannan, to lalle lalle babu wani abun da zai kuɓutar da kai daga azaban Allah gobe ranar kiyama. Zaɓi aka baka, ka zaɓi mai kyau ka tsira, ka ƙi zaɓa kuma babu abin da zai kuɓutar da kai daga azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
To wa'annan kafirai da wanda sun ƙi su bi annabawansu da manzanni suna son su fita daga cikin azaban wuta. Ina ma da za a cire su daga azaban wuta. Babu wani ƙoƙari da za su yi, ba za su yi ba akan su fita daga azaban wuta. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minha, su ba masu fita ba ne daga cikinta. Wa ma'wahumun nar wa ma na'am walahum azabun muqim, sa'annan suna da azaba madawwamiya a cikin wuta, azaba mai dawwama, ba za su fita ba daga cikin azaban wuta ba. Na'am. Amma hukuncin nan akan kafirai kuma wanda sun mutu a cikin kafirci. Amma mumini duk wani zunubin da ya aikata, in Allah ya azabtar da shi ma daga ƙarshe za a cire shi daga wuta, za a kawo shi cikin aljanna. Domin hadisin nan sahihi wanda yake cikin Bukhari yana cewa irja'u faman wajadtum fi qalbihi misqala habbati khardalin min imanin fa akhrijuhu minan nar. Zai ce wa mala'iku koma ku yi duba a cikin wuta, duk wanda kun samu ƙwayar zarra ta imani a cikin zuciyarsa to ku cire shi daga wuta ku kawo shi, sai a saka shi a aljanna. Wannan hukuncin akan kafirai ne. Na'am.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Na'am.
والله عزيز حكيم.
To Allah da yi bayanin hukuncin tare hanya, su fashi da makamantansu, wato ta'addanci wanda za a yi ƙarara ido a buɗe a kallon mutane za a yi sa, ya yi bayanin hukuncinsa, sai ya zo a wannan ayan kuma yana mana bayanin sata a ɓoye, wanda zai yi sata ya je ya saci abun wani a ɓoye, menene hukuncinsa? Ubangiji yana cewa was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da ɓarawo da ɓarauniya ya ce a yanka hannayensu na dama. Daga nan za a yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya dama, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sakamako ne saboda abin da suka aikata, azabtawa ne daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wallahu azizun Hakim, haƙiƙa Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne a cikin hukunce-hukunce da yake yankawa bayinsa. A nan malamai sun yi saɓani wace sata ne wanda za a yanke hannu a cikinta. Wato duk malamai sun yi ittifaƙi akan satan da za a yanke hukunci a kanta, satan da ta kai nisabi. Duk wanda ya saci wani abu wanda ya kai nisabi na sadaki za a yanke masa hannu, wato rubu'in dinari. Amma kuma sai sun yi ikhtilafi a cikinsa, kamar Imam Malik ya ce za a yanka hannu, kamar Imam Abi Hanifa ya ce za a yanka hannun mutum in ya ɗauki komi. Kuma ya istidlali da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cewa ajaban lissariqi iza sarqa baydatan quti'at yadahu wa iza sarqa hablan quti'at yadahu. Abun mamaki wa barawo, idan ya saci kwai guda za a yanke hannunsa, kuma idan ya saci koda igiya ne za a yanki hannunsa. Nan Imam Abu Hanifa ya istidlali da wannan hadisi, wato duk wanda ya saci ko ma kankani abu ba kankani ne ya sata za a yanke hannunsa. Sauran malamai kuma sun ce in ya kai nisabi, kamar Imam Malik ya ce idan ya kai talata darahim, salasatu darahim, in ya kai dirhami 3 za a yanke hannunsa. Shafi'i da Ahmad da sauransu kuma sun ce idan ya kai rubu'in dinari. Dukansu dai kowa yana da hadisi wanda ya kama ya kafa hujja da shi. A taƙaice dai idan mutum ya saci abun da ya kai rubu'in dinar za a yanke hannunsa.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wannan hukunci akan Makhzumiyya ɗin nan. To a nan idan an yanke hukuncin nan, shi kenan ya tuba, Allah ya gafarta mishi, ko ko abin da ya sata sai ya mayar da shi sa'an nan tubarsa za ta tabbata? Wasu malamai sun ce idan an yi mishi hukuncin Allah shi kenan, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umurci Makhzumiyyan ba da ta tambaye shi, shin Allah ya tuba mini, shin akwai wani tuba ne da zai yi? Allah ya ce mata a kige ki, Allah ya tuba miki, Allah ya gafarta miki. Wasu malamai kuma sun ce a'a, Allah zai gafarta mata, amma haƙƙin mutane fa sai ta mayar musu. Idan mutum an yi mishi hukunci an yanke hannunsa, to za a ce mishi wannan kwai da kasata ko igiyan da kasata sai ka ɗauka ka mayarwa masu shi ka basu, domin huquq Allah baya yafe su. Haƙƙin wani Allah sai ya kawo kowa da kowa ya aje su gobe ranar kiyama a ce masa ka ɗauki haƙƙin wane ka mayar musu, shine mafi. To har ila yau malamai dai sun yi magana akan mayar da haƙƙin nan. Idan fa mayar da haƙƙin nan zai tayar da fitina, sabon fitina, gashi ba a yanke hannu ba, misali kaman a zamaninmu nan babu hukuncin yanke hannu, mutum ne ya saci wani abu sai ya tuba, shi akan shi ya yi tuba, kuma gashi abin nan da ya sata in ya mayar zai tona mishi asiri kuma zai tayar da wata fitina a kansa. Gaskiya mafi yawan malamai sun ce mayar da shi shine mafi alkhairi ko da zai tada fitina. ‘Yan kaɗan wasu daga cikinsu kuma sun ce in akwai wata hanya zai iya yi ya mayar wa mai shi kayan ya mayar, to shi kenan sauran sai ya mayar, tunda dai Allah ya rufe asirinsa sai ya ci gaba da rufin asiri ya zauna haka. Amma ra'ayi mafi rinjaye shine in zai samu hanyar mayar da wannan haƙƙin yafi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwarsa ya yi kira ya ce duk wanda yana da wani haƙƙi a kaina ko dirhami ko dinari ya zo in bashi wannan haƙƙin tun gabanin Ubangiji ya tambaye ni da shi. To idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi haka, kai mutum me ya kamata ka yi? Ya kamata ka yi saurin mai da haƙƙi a wanda ka ɗauka a wurinsa. Idan ka ce za ka yi shiru ka zauna, to lalle akwai fitina babba, Allah kuma bare yafe wannan ba. Na'am.
ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, to lalle wanda yayi tuba bayan zalincin nan da yayi tuba, an tsayar da haddi, an tsayar da haddi a kansa, yayi tuba ya mayar da haƙƙin mutane, to Allah zai kafarta mishi. Wa aslaha, sa'an nan kuma ya kyautata halayensa, ya bar sata, ba wai zai yi tuban muzuru ba. Yau zai ɗauka an kama shi ya ce na tuba a barni, wallahi baran sake in yi ba, gobe kuma ya sake ɗaukawa. A gaskiya wannan bai kamata ba. Kuma abin da ake so ana a cikin tuba, gaskiya idan mutum ya yi sata a ce za a rufa masa asiri a barsa, ba a kyautata wa mutane ba. Rufa asiri da za ka yi masa shi ne ka kira shi ya je ya nemi haƙƙin mutanen nan ka ƙwace ka mayar musu, shi ne kyautatawa. Amma ka ce za ka rufa mishi asiri kuma ya duka yi nan gaba baran faɗa ba, amma nan gaba kar ka aikata, wannan gaskiya ba aiki ba ne, wannan ba adalci ba ne. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi, duk wanda yayi tuba bayan ya zalunci kansa ko yayi zaluncin nan, wa aslaha ya kyautata halayensa, to fa inna Allaha yatubu alayhi, haƙiƙa Allah zai karɓi tubansa. Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Shin ka sani ai annallaha lahu mulku samawati wal ard? Akwai wasu malamai suna fassara kan baka sani ba kamar haka, shi ma yana zuwa, amma a nan ka sani ai annallaha, haƙiƙa Allah lahu mulku samawati wal ardi, yana da mulkin sammai da kuma ƙasai ga baki ɗayansu. La mu'aqqiba li hukmi, yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u, zai azabta wanda yake so, wanda ya ga dama, kuma yayi gafara wanda yake so, wanda ya dama.
Wallahu ala kulli shay'in qadir, a haƙiƙa Allah mai iko ne bisa komi. Na'am.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ومن الذين هادوا سماعون للكذب، سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه ويقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله، فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يكن الله أن يطهر قلوبهم.
Na'am.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda halayyan Yahudawa da irin makirce-makirce da suke kullawa, ga hukunce-hukunce a cikin Taureta suna nan, sai su bari su zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin ya yi musu hukunci, tsammanin su za a yi musu hukunci da abu mai sauƙi, abu wanda ya fi sauƙi, sa'an nan kuma su bujire wa Taureta. Kuma idan manzon Allah ya musu wani hukunci kuma sai su juye baya, kamar yadda ya faru wasu mutane biyu ne daga cikin katangantattu daga cikin Yahudawa sun aikata alfahsha, sun aikata zina, sai mutane wasu daga cikin sun ce musu, ku zo wana ku je ku samu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci a tsakaninku. Idan fa yayi muku hukunci da duka kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani na zina ɗin nan da bulala ɗin nan, ku karɓa. Amma fa idan ya ce zai yi muku hukunci ba da shi ba, da rajamu, to ku sai ku yi sauna, ku bar shi, ku guje shi, ku bar wannan hukuncin nan, ku bari kar ku karɓa. Alhali kuwa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu da shi ma hukuncin nan ba za su karɓa ba su halin su. Shine Ubangiji yake cewa manzonsa, ya ayyuhar rasulu la yuhzinka, ya kai manzona, ya kai manzo, la yuhzinka allazina kafaru, kada waɗanda suke yin gaggawa a cikin kafirci su bakanta maka rai, su bakanta maka rai. Daga cikin waɗanda suke cewa minal lazina yaquluna amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, daga cikin waɗanda suke cewa mun yi imani da bakunan su ne suke faɗan haka, alhali kuwa zukatansu ba su yi imani ba, wato munafikai. In sun zo gaban manzon Allah sai su ce su muminai ne, sun yi imani da shi, za su bisa, za su yi aiki da duk hukuncin da ya musu, alhali kuwa sun kudure kafirci a zukatarsu ko munafirci. Amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Wa min allazina hadu, kuma da waɗanda suka hudanta suka tuba daga cikin Yahudawa kenan, samma'una lil kazibi, suna masu sauraron ƙarya, masu yawan sauraron ƙarya. Samma'una liqaumin akharina, kuma suna masu yawan sauraron wasu mutane daban wanda ba sa halartar majalisanka, ba sa zuwa majalisanka, wato wasu yanki ne daban daga su waɗanda suna zuwa ba sa zuwa majalisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su tsaya sai su tambaya mene Annabi Muhammadu ya faɗa, idan sun je sai su sa ra'ayi su caccanza. To wa'annan wanda suna zuwa wajenka, haƙiƙa suna sauraron ƙarya, suna sauraron waɗanda ba sa zuwa su halarci majalisanka. Na'am, samma'una lil kazibi, samma'una liqaumin akharin lam yatuka yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi, suna jirkita kalimomi at-Taureta daga wurarensu, da inda Allah ya aje. Idan Allah ya kawo hukuncin rajmu sai su ɗauka su cire su aje wani waje. Idan Allah hukunce dai suna caccanza hukunci a cikin Taureta. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi. To sai su ce wa ƴan uwansu me? Yaquluna in utitum haza fakhuzuhu. Haƙiƙa idan kun je wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yayi muku hukunci da duk da yayi muku hukunci da bulala, zane kenan, yayi muku hukunci da bulala, kuma da hukunci kamar yadda ya zo a Taureta, a hawar da wani akan doki, ai yawo da shi, a tona mishi asiri a cikin jama'a. Idan ya muku hukunci da wannan, ku karɓa. Idan fa ya muku hukunci kuma da wani abu daban, wato da rajmu, kada ku karɓa, ku bar mishi.
Yaquluna in utitum haza, wato duka, fakhuzuhu, wa in lam tutauhu, idan ba shi aka baku ba, fahzaruhu, ku yi sauna, ku kiyaye shi, kada ku ɗauka, fahzaruhu. Aha.
ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.
To duk wanda Allah yana so ya fitine shi, ya batar da shi daga hanya, ba za ka mallaki komi ga gare shi ba daga Allah ba. Na'am. Ba za ka yi mallaki komi wanda za ka aza mishi wannan azaban Allah ba, ko kuma ka cire fitinan Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan daga gare shi ba. Na'am.
أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم.
Waɗanda suka aikata wannan aiki na ƙin bin hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu, su ne ula'ikan lazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, waɗancan su ne waɗanda Allah baya so ya tsarkaka, ko kuma Allah bai nufi ya tsarkaka zukatansu ba, yana son ya bar su a ɓata haka.
لهم في الدنيا خزي.
Wannan hukuncin nan da aka yi musu, wato khizyu, mazalla ne a gare su a nan duniya, ƙasƙantarwa ne. Wato khizi ana fassara shi da abubuwa da yawa. Wato khizi yana zuwa akan kaskant, akan zul, ana fassara shi da zul, wato kaskanci. A hukuncin nan an yi musu domin a kaskanta su ne. Kuma yana zuwa khizi, yana zuwa akan kunyatawa, wato a tona musu asiri, ya zama abun kunya ne a gare su a nan duniya. Duk ana fassara da shi. Na ula'ika lahum fid dunya khizi, wannan hukuncin nan da aka yi musu khizi ne, wa lahum fil akhirati azabun azim, haƙiƙa kuma suna da azaba mai girma gobe ranan kiyama. Na.
سماعون للكذب أكالون للسحت.
Wato suna masu sauraron ƙarya ne, masu yawan sauraron ƙarya ne, kuma masu cin haram ne. Samma'una lil kazibi akaluna lis suhut, kuma masu cin haram ne. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum, idan sun zo maka, wato idan sun zo sun gabatar da kai domin ka yi hukunci a tsakaninsu, fahkum bainahum aw a'rid anhum, kai hukunci a tsakaninsu ko kuma ka bujire musu, zaɓin ya zama naka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amma wannan hukuncin Allah ya shafe shi, fahkum bainahum bima anzalallah, ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar a gare ka. Wannan zaɓi ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan Yahudawa ma'abota littafi sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce yayi musu hukunci, Allah ya ce fahkum bainahum aw a'rid anhum, kayi musu hukunci, kayi hukunci a tsakaninsu ko kuwa ka bujire musu. Wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a, idan ka bujire ga barin su ba za su cuce ka komi ba. Wato in ka yi musu hukunci wannan ba zai cutar da kai komi ba, su faɗi abin da za su faɗa, kar ya dame ka. Na'am.
وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط.
To fa idan ka zaɓi za ka yi hukunci a tsakaninsu, fahkum bainahum bil qist, ka yi hukunci a tsakaninsu da adalci. Ku duba har yanzu Ubangiji da yana ta maganan adalci dai tun ayoyin baya. Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sa zaɓi ya yi hukunci wa Yahudawa, ya yi hukunci, yana da zaɓin ya yi musu hukunci a tsakaninsu ko kuma ya bujire musu. Amma fa idan ya zaɓi shi manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi hukunci a tsakaninsu, to ya yi hukunci da adalci. Shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fahkum bainahum bil qisti inna Allah yuhibbul muqsitin. Haƙiƙa ka sani Allah yana son waɗanda suna yin adalci a tsakanin mutane, suna hukunci, suna adalci da hukuncin da suke yi. Ku duba matsayin adalci kenan. Ka yi adalci a kanka, za ka samu Allah yana son ka. Ka yi adalci wa mutane, Allah yana son ka. Ka yi adalci wa Allah akan hukuncin da ya ɗaura a kanka, ka bi, Allah yana son ka. Wa zai ƙi son Allah ne in ba wanda Allah ya kore shi daga rahama ba? To ayi adalci ‘yan uwa. Na'am.
فكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
To kaman Ubangiji ne yana gaya manzon Allah, ka yi hukunci ko ka bujire.
Idan ka yi hukunci, ka yi hukunci da adalci. Sai ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat. To yaya za su gabatar da kai a matsayin mai hukunci a tsakaninsu, alhali ga hukunci suna da Taureta, akwai hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikinta? In ba munafirci ba, daman ba imanin suka yi ba, kuma neman ka sun gabatar da kai domin ka yi hukunci, ba wai sun yarda da kai sun yi imani da kai ba, a kawai suna so su gudu wa hukuncin Tauretan nan domin yana da tsanani ne, suna so su gudu mishi ne. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi, akwai hukuncin Allah a cikinta. Fiha hukmullah summa yatawallawna min ba'di zalik, sa'annan su koma baya su juye daga bayan haka su bar wannan hukuncin nan da aka yi musu. Wato ko da kai musu hukunci, za su bari ne su juya maka baya su tafi su yin aiki da shi. Na'am.
وما أولئك بالمؤمنين.
Ka sani lalle wa'annan ba su kasance muminai ba. Daman kawai iskanci ne da isgilanci ne sun zo wurinka, kuma su gude hukuncin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukan musu a cikin Taureta. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
To ai abin da muka saukar anan, kaman Ubangiji yana cewa ai abin da muka saukar musu babu wani abin da ya bari, komi yana cikin shi, shirya ma a cikin shi, haske ma a cikin shi, yaya za su bar shi? Shine Ubangiji yana cewa inna anzalna taureta, haƙiƙa lalle mu muka saukar da Taureta, a cikinta fiha hudan wa nur, a cikinta akwai shiriya, shirarwa, kuma akwai haske. Yahkumu bihan nabiyuna allazina aslamu, annabawa waɗanda suka jawo ga baki ɗayansu sun sallama lamarinsu suna hukunci da ita. Suna hukunci wa waye? Lillazina hadu, suna hukunci tsakanin waɗanda suka hudanta suka tuba sun bi su. War rabbaniyuna, da kuma suna hukunci wa rabbaniyin. Rabbaniyun su ne malaman addini masana na ƙwarai, masu malaman tarbiyya a tsakaninsu. Ar-rabbaniyuna wallazina sun ar-rabbaniyuna wal ahbaru, da kuma manya-manyan malamai in fiqhu nasu, malaman fiqhun su. Na'am.
بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
To da abinda da suna hukunci tsakaninsu saboda abinda aka kiyayar da su na littafin Allah, wato an ba su amanansa su kula da shi, su duba shi. Mastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada, sa'annan sun kasance masu shaida ne a kansa. Lalle Allah ya saukar da Taureta, kuma akwai shiriya a cikinta, akwai haske ma a cikinta, kuma ita ce abinda annabawa suke gina ayyukansu a kanta ga baki ɗaya. Na'am.
فلا تخشوا فلا تخشوا وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا فلا تخشوا الناس واخشون.
Kala na'am, fala takhshawun nas. To kada ku ji tsoron mutane, ku ji tsoro na.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Kuma kada ku sai da ɗan kuɗi ɗan kaɗan da ayoyina, wato kada dan abin duniya, abin da bai kai ya kawo ba na duniya, ku bar aiki da ayoyina. Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
To duk wanda bare yi hukunci da abin da Allah ya saukar, wancan su ne kafirai. Wanda ya bar hukuncin Allah. A nan Yahudawa sun bar hukuncin Allah. Na farko sun bar abin da ya zo a Taureta, sun nemi sauƙi don su je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci, kuma su kafa hujja a gaban Ubangiji cewa manzon Allah shine akwai wani annabinka shine ya mana hukunci. Alhali kuwa ba wai imani ne da manzon Allah ba ne ya kai su, a'a, gudun hukuncin da ya zo a Taureta. Kaga sun kafirce da Allah na farko, sun ƙi bin hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sun bi hukunci da manzanninsu suka yi aiki da shi, da annabawa duk suna aiki da wayannan hukunce-hukuncen nan, suna hukunci tsakaninsu da shi, amma so sun bujire. Allah shine ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda ya bar wannan gabaki ɗaya bare yi hukunci da abin da Allah ya saukar, to wayannan su ne kafirai. Na'am.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن
Na'am.
فمن تصدق به فهو كفارة له. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
To Ubangiji yana yin bayani wa manzon Allah, tsira ga amincin Allah su tabbata a gare shi, yana yi mishi bayani ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, masu Yahudawan nan, ai mun wajabta musu ko mun rubuta musu a cikin Taureta, a cikin Injila, a cikin Taureta da kuma Injila mun daura musu, amma a nan ana magana akan Yahudawa ne a cikin Taureta. Wa katabna alaihim, mun wajabta akan su a cikin Taureta, wato annan nafsa bin nafsi, lalle ana kashe rai ne da kisan wata rai. Mun rubuta musu akwai hukuncin nan a cikin Taureta, duk wanda ya kashe wata rai to shi ma za a kashe shi. Ana kisan wata rai, ana kashe wata rai ne da kisan wata rai. Wal anfa bil anfi aw wal ayna bil aini, kuma ana cire ido wa wanda ya cire ido, ana cire ido da ido. In ka cire wani ido, kai ma za a cire idonka. Shine hukuncin da aka so rubuta musu, an wajabta musu a cikin Taureta. Na'am. Wal anfa bil anfi, da kuma hanci, idan an gutsire, ana gutsire hanci da gutsire hancin wani. Idan ka cire hancin wani ka gutsire hancinsa, kai ma za a gutsire naka. Wal anfa bil anfi. Sa'annan wal uzna bis uzni, idan ka yanke kunce, kuma an rubuta musu a cikinta ana yanke kunne da kunne. Idan ka yanka kunnen wani, kai ma hukuncinka za a yanka maka wannan kunnen. Na'am. Wasinna bis sinni, kuma idan ka cire haƙorin wani ko ka karya masa haƙori, kai ma za a cire haƙorinka ko a karya maka. Wannan shine hukunce hukuncen da Ubangiji ya tabbatar musu kuma ya wajabta a kansu a cikin Taureta. Na'am. Da kuma raunuka, raununnuka ko miyaku, akwai ƙisasi a cikinsu. Wato sai malamai sun yi ikhtilafi a cikin ƙisas, wani irin raunuka ne. Malamai ga baki ɗaya sun yi ittifaqi cewa duk wani rauni a ga wajen gaba akwai ƙisasi a kansa, babu ikhtilafi tsakanin malamai. Idan ka yanka ta wajen gaba ne, za a cire naka, babu laifi a cikinsa. Amma idan ba a cikin gaba ba, a cikin jiki, to wannan malamai sun yi saɓani a cikinsa, kowa yana da irin ra'ayinsa. Na'am. Wal juruha qisas, raununnuka kuma a cikinsu akwai qisasi ko miyaku. Na'am.
فمن تصدق به فهو كفارة له.
To faman tasaddaqa bihi, duk wanda yi sadaka da wannan qisasin, ya bari ya yafe wannan hukuncin, fa huwa kaffaratullah, to haƙiƙa shi wannan zai kasance kaffara ne a gare shi. Allah yakan kankare zunubansa da shi. Idan misali dan uwanka ya raunana ka da wani abu, sai kai kuma ka dubi Allah, ka dubi zamantakewa, ka ce na yafe maka saboda Allah, Allah zai sanya wannan yafiyan nan da kayi kaffara ne a gare ka. Sai Allah kuma ya dubi, shine ka duba ma yusibul mu'mina min wasabin wala nasabin wala hummatin wala maradin illa wa kana kaffaratullah. Duk wani abin da zai sami mumini, idan mumini yayi haƙuri ya bari, Allah zai mayar da shi ya zama kaffara akan shi. Kuma wani hadisi ba annabi yake cewa ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kulluhu khair, in asabathu darra sabar, fa in asabathu sarra shakar, wala yakunu zalika illa lil mu'min. Lamarin mumini, idan wani abun wata musiba ta same shi, wani abun cutarwa ya same shi, zai yi haƙuri. Idan wani abun daɗi ya same shi kuma yana godiya, wannan kuma ba wanda yake samun wannan sai mumini. To kaga duk wani abu da ɗan uwanka ya yi maka bisa kuskure ne ko da gangan ne, idan ka yafe zai zama kafara a gare ka. Kaman Allah yana kiran mu da mu yafe wa juna. Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
To kashe, wato kashe rai da rai, da kuma tsole ido da ido, gutsire wannan, yanke wannan, gutsire hanci da hanci, kuma yanke kunne da kunne, da kuma raununnukan nan akwai kisasi a cikinsu.
Duk wannan idan mutum ya bari ya ce shi baya son, yana neman wani abu daban ne wanda Allah bai faɗa ba, yana son wani hukunci ne daban. Shine Ubangiji yana cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Waɗanda ba za su yi hukunci da abin da Allah ya saukar, nan su ne azzalimai. Ka zama azzalimi duk lokacin da ka bar hukuncin Allah ka ce kana neman hukuncin tsagoto, ka je wa wani ya yi maka hukunci, ka bar hukuncin Allah, to lalle ka kasance azzalimi ne. Na'am.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه من لدنا هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
To hukunce-hukunce da suka gabata, Ubangiji yana bayani ne akan Yahudawa da irin kafircinsu da ƙin hukunci da hukuncin Allah. A nan kuma sai Allah yana bayanin Nasara me ya faru. A nan ya ce wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryama, mun biyar a gurabansu, mun biyar da Isa ɗan Maryama a gurabansu, wato daga bayansu kenan an dawo da Sayyidina Isa wato yayi hukunci akan Nasara. Yace ya kasance musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskatar da abin da yake gaba gare shi, minat taureta, daga cikin taureta. Duk an biyar da Sayyidina Isa ya zo daga bayan Sayyidina Musa domin ya gaskatar da abin da Sayyidina Musa ya zo da shi na hukunce-hukunce. Wa atainahu Linjila, sai Ubangiji ya ce sa'an nan mun ba wa Isa Injila, shi kuma mun saukar mishi shi ma da wani littafi, ba wai don ya saba wa wanda ya zo a gaban shi ba, a'a, mun saukar mishi ya kasance mai gaskatar ne. Don haka shine ya ce wa atainahu Linjila fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Mun saukar a gare shi Injila da akwai a cikin shi shiriya da kuma haske, kamar yadda akwai a Taureta shiriya da haske. Musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat, yana mai gaskata abin da yake gabaninsa da na Taureta. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, kuma shiriya ne kuma gargaɗi ne ga muttaqai wanda suke tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sun yi aiki da shi ne? Ba su yi aiki da shi ba. Wannan ma sun ƙi bin aiki, sun ƙi aiki da abin da Sayyidina Musa ya zo da shi, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, wanda Sayyidina Isa ya zo musu da Injila masu ma mafi yawa daga cikinsu sun bar abin da aka zo musu da shi, kuma sun yi wuce gona da iri a cikin gaskatawa, har sun mayar da Sayyidina Isa wani abu daban ba manzo ba. Na'am, abun bautawa ne. Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
To idan mazowa Taureta sun ƙi su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a Taureta, to mazowa Injila fa wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. To mazowa Injila ko ma abota Injila sai su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinsa. Yahudawa sun ƙi bi, sun ƙi hukunci da shi, to kufa mabiya Sayyidina Isa alaihi salam sai ku yi aiki kuma ku yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinsa, kuma ku sani wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. To duk wanda ba su yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar, to su ne fasikai. A nan malamai sun ce, na farko, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ta sauka ne akan haƙƙin waye? Akan haƙƙin musulmai. Na biyu, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun kuma ta sauka akan Yahudawa. Na ƙarshe kuma, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun kuma ta sauka akan Nasara. Kowanne da kiran da aka yi mishi. Kai abin da ya zo maka a Qur'ani idan ka bar shi ka zama kafiri. Abin da ya zo a Taureta ka bar shi ka zama azzalimi, babban kafiri kuma azzalimi.
Kai kuma abin da ya zo a Injila ya zo maka baka yi aiki da shi ba kuma, kai kuma ka zama fasiki mai caccanza abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar abi. Na'am.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
To malamai suna cewa Ubangiji a ayoyin da suka gabata wato ya kira Attaura, ya faɗi Attaura ta, ya yabe ta, ya faɗi abun da yake cikinta, kuma ya yi umarni a bita. Bayanta sai ya kira Injila, ya kira ta, ya yabe ta, kuma ya kira a bita abun da ya zo a cikinta, amma duk a zamanin nusu. Sai sa'an nan a nan kuma layin Alƙur'ani ya zo. Sai a nan kuma a nan sai Ubangiji ya ce, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq. Yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saukar a gare ka Alƙur'ani da littafi, wato littafi shine Alƙur'ani da gaskiye, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, yana mai gaskatawa abun da ya zo gaba gare shi daga cikin littattafai. Nan alkitab jinsu kitabin zai shiga a cikin shi Taureta, kuma zai shiga Injila. Alƙur'ani ya zo yana mai gaskata Taureta da Injila, yana kuma mai bayyana abun da suka caccanza a cikinta, kuma ya zama ita ce shari'a wanda dukkan al'umma za su yi aiki da shi, wanda sun rage ne daga mabiya Taureta ko mabiya Injila. Tunda Ƙur'ani ya zo, to lalle lalle Ƙur'ani shine abun bi yanzu, don duk hukunce-hukuncen da suka zo a can suna cikinsa. Na'am. Wa muhaiminan alaihi. Na'am. Kuma Ƙur'ani ya zo yana mai, wato mai muhaiminan alaihi, ya zo yana mai kunsan duk abin da ya zo a cikin takaddun da suka gabata. Na'am.
واحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Na'am. To a can an ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi hukunci a tsakaninsu ko ka bujire da Taureta ko da wani abu daban. Amma a nan Ubangiji yana ce minsu, yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum. Ka yi hukunci a tsakaninsu da abun da muka saukar a gare ka, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Wato duk abun da suka zo maka da shi ka watsar da shi, kawai ka yi hukunci da abun da muka saukar maka a cikin Alƙur'ani. Fahkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqqi, akan ka bi soye-soyen zukatansu akan abin da ya zo maka na gaskiya a cikin Alƙur'ani. Sai abal Allah ya ce, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ga kowannen ku ko ga baki ɗayan ku, kowannen ku mun sanya muku shari'a kuma da hanyar bi. Nasara, Yahudawa an sanya, an saukar musu da shari'a da hanyar bi. Nasara an saukar musu shari'a da hanyar bi. Ku kuma musulmai kuma mun saukar muku da shari'a da hanyar bi. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so da ya sanya ku al'umma ce guda ga baki ɗaya. Duk kuna bin manzo ɗaya ne, da ba aiki manzanni da yawa ba, da an aiki mutum guda ɗaya ne ku kasance kuma duk kuna bin sa. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum. Amma yayi haka saboda ya jarrabe ku ne akan abin da ya saukar muku. Za ku bi ko bara ku bi ba? Za ku saurara ku yi ɗa'a ko bara ku saurara ku yi ɗa'a ba, ku bujire? Na'am.
فاستبقوا الخيرات.
To fastabiqul khairat, ku yi tsarereniyan ayyukan alkhairi. Kowanne su bi abin alkhairi sosai, ku yi rige-rige wato a cikin aikata alkhairi a cikin abin da aka saukar muku.
Kamar yadda Ubangiji yana faɗa a ayoyi da yawa, wa fi zalika falyatanafasi almutanafisun, wato a cikin ayyukan alkhairi ana son mutum ya yawaita aikata alkhairi, domin idan ma ya ɗan kukuta daga hanya, aikata alkhairi da yayi, wannan aikin sana alkhairi zai fi yawa akan abin da yayi sabo a cikinsa. Na'am, fastabiqul khairat, ila Allahi marji'ukum jami'a, wato makomanku gabaki ɗayanku, mazowa Injila ne ko mazowa Taureta ne ko ku wanda aka saukar muku Alqur'ani ne, gabaki ɗayanku makomanku izuwa gare shi ne, izuwa Allah ne. Ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Lalle haƙiƙa zai sanar da ku abun da kuke saɓani akan, sannan zai sanar da ku ranar kiyama idan kun dawo gare shi. Zai gaya muku suwaye ne sun bi gaskiya, suwaye ne kuma ba su bi gaskiya ba, suwaye ne sun cancanci a cancanci azaba, suwaye ne kuma suna ne za su sun cancanci a gafarta musu. Allah zai sanar da ku wannan gabaki ɗaya. Na'am. Ya zo ko sa
ولا تتبع أهواءهم واحذرهم
Aitin mun tsaya to.
أنزل الله بعلم، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
To, mai agogo kuma ya ce wai lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Duk dai maganan dai ga baki ɗaya a haɗe ne, akwai ayoyi biyu, uku, huɗu. In mun ce za mu shiga kuma za mu wuce lokaci sosai. Gobe kuma za mu fara daga wannan ayan nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya sa kuma mu zama masu bi ne abinda annabi ya zo da shi, kuma masu kyautata tafiyan. Albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun.